Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan ba ku manta ba, na kawo muku bidiyo akan wani survey wanda na ce muku survey ɗin kala biyu ne ake a ciki. Akwai survey wanda za ka yi na kyauta ne za ka yi ta yi, wato a normal membership. Sannan kuma akwai a survey wanda za ka yi na pro membership. Sai dai shi pro membership ɗin, kafin ka samu ka yi shi, dole sai ka yi upgrading to pro membership kafin nan ka samu ka rinka yin survey pro. Idan kai updating na pro membership ɗinka, za ka ga cewa in a month za ka iya ka haɗa $40 da survey kawai. Sannan kuma unlimited upgrade ne, ba wai an ce kawai da kayi ba wannan watan ya ƙare, a'a, ka riga ka yi unlimited upgrade ne. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku bayan ni na riga na yi unlimited upgrade, sannan kuma a dan yin survey wanda a survey ɗaya za ka iya samun $5, $2, $3. Wannan shine pro survey. Da kuma a shi kuma survey na abin nan, wato shi kuma survey wanda ba pro survey ba, za ka iya samu $0.00, $0.3 da dai sauransu. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku proof na a yanda ake upgrading na pro survey, sannan kuma nawa ake samu a pro survey, sannan kuma yaya za ka kai withdrawal. Mutane da dama suna ta cewa sun samu matsala wurin adding wallet address, so mun riga mun yi complain akan wannan, sannan kuma an gyara wannan system din. Sannan kuma abin zan gaya muku, kada ka sake ka yadda ka je kai a wato self referral saboda kaga ana bada wato bonus, saboda idan kai registration za a baka $1 bonus. Sannan kuma idan mutum ya zo yana yin survey yana ƙarƙashin ka, za a rinka baka wata riba daga cikin wannan survey din da yi. Don haka ko da a ce ba za ka iya yin upgrade to pro version ba, so ka kasance kayi wato kayi normal version din, sannan kuma kai inviting mutane su zo ƙarƙashin ka su rinka yin survey ɗin nan. Idan suna survey, kai ma kana yi, wata rana sai ka cewa ka tara. Minimum withdrawal na wato free survey shine sai ka tara $25. Idan kuma kana son ka rinka cirewa da sauri, sai dai ka je pro survey. Pro survey shi kuma wannan $10 shine minimum withdrawal. Don haka yanzu zan buɗe cikin wayata domin in gwada muku yadda abin yake step by step. Mun gode. Assalamu alaikum. So kamar bayanin da ne maku kafin in buɗe screen ɗin wayata, wannan shine survey platform ɗin da nake gaya muku, ko kuma in ce survey company, wanda a legit survey company ne, original survey company. Zaka zo kai survey kuma za su biya ka survey ɗinka, sannan kuma zaka iya kai withdrawal. Sai dai akwai wani abu guda biyu. A minimum withdrawal na free surveyor, wato wanda ke yin survey free ba tare da ya sai a membership package ba, shine sai kana da $25. Idan kuma kana so a wato idan ka tara $10 a ka cire, dole sai ka zamanto ka sai package wanda zai kasance a kana pro surveyor, wato za ka rinka wato yin survey as a pro. So kamar yadda kuke gani, ni yanzu package ina kan pro survey ne, wanda kuma shine ya bani damar tara kusan $18 da kuke gani a nan wani, shine bani kusan damar tara $18. Da kuma idan kuka taho nan, za ku ga cewa total earning ɗina gashi na wurin 18.21, a total survey gashi na wurin 914. Sannan kuma a nan wurin zan ƙara yin wani survey ɗin daga cikin pro survey domin ku ga a yadda powerful na pro survey yake. Wannan duk survey ne na kyauta. Sannan kuma abin da nake so mutane su gane, ko da a ce ba za ka iya sayan pro package ba, to ka shigo kai amfani da wannan survey din. Akwai na kyauta ga su nan wurin bila adadin, wanda za ka ga wannan gashi nan, in kai survey zai baka 0.01, wannan zai baka 0.013, wannan zai baka 0.15, zai baka 0.15. In ka ce wannan zai baka 0.17, 0.16. So ga su nan survey ne kuma and dukkan su kyauta ne ba tare da ka sanya komai ba, babu wani abin da zaka sanya. Sannan kuma idan ka dage bayan kai registration, ka ɗauki link ɗinka ka je kai sharing ɗin shi, wani kuma ya zo registration ƙarƙashin ka, idan ya survey akwai a wato a riban da za a rinka tsakulowa, kai ma ana baka daga cikin wannan survey din. So kun ga wannan ba kyauta ne. Idan kana so ka fara harkar cryptocurrency, sannan kuma baka da kuɗin da zaka iya ka zo ka fara investing, ya kamata ka shigo ka mai da wannan survey din tamkar wani abu ne na aikin ka kowace rana. Pro survey din da kuke gani, na yi wasu da yawa, shi yasa yanzu ya dawo saura guda ɗaya. A nan wurin pro survey din za ku ga cewa idan ne survey za a bani $1.15. Idan muka taho nan wurin, za ku ga yanzu ina da $18.21, wanda kuma a nan a total ina da $20. So akwai commission da na samu daga waɗanda ke ƙarƙashi na suka yi survey. So yanzu kai tsaye, a alal misali, zan ce zan zo in yi wannan survey din. Gashi nan wurin, wannan pro survey din zan yi shi, sannan kuma za mu dan jira har su kai ga sanyawa, sai kuma in gwada muku yadda za mu yi live withdrawal.
So idan na taɓa nan wurin start, za ku ga cewa akwai questions da zaka ansa tun daga wato question number 1 har question 30. So duka questions din ba wani abu ba ne ba su wahala, kawai zaka dan karanta ne. Wannan aka ce min, "Do you currently own any smart device access?" Kawai zan ce yes, gashi nan wurin. So nan ma za ka ga sun ƙara wata tambayan which technology, shi ma za ka ƙara zaɓa kawai ka ce yes. So za ka ta duba ne har sai ka zaɓi duk abubuwan da ga cewa sun yi daidai da ɗan abubuwan da kake yi, sai ka rinka da danna a wato option ɗin da suka zo maka da shi. So zan ɗan tsaye da bidiyon ida gaba ɗaya, sannan sai mu ci gaba da bidiyon. So da zaran ka gama, za ka ga ya ce maka gashi nan wurin "Survey completed". Da ka ansa duka gaba ɗaya surveys ɗinka, za ka ga ya ce ma "Survey completed". Idan ya ce maka "Survey completed", za ka ɗan jira ne for some minutes. Har yanzu za ku ga cewa gashi nan wurin ya nuna man $18.21. So survey ɗin da na yanzu ba a kai ga duba ba, sannan a sanya ma abin ɗina. So idan ka taho ka taɓa nan wurin, gashi nan wurin kuma za ka ga cewa zan nuna muku a wurin survey abin nan ɗina, informations ɗina, irin yadda commission suke shigowa. So ku duba ku gani, duka wa'annan babu wani wanda za a ce gashi ya je ya sanya kuɗin shi, survey ne kawai suke kyauta. Sannan kuma wanda suke yin survey ɗin, ni kuma ina samun reward. Wannan da kuke gani survey ne na wato membership, wato in ka sai pro package, gashi na har $2, wannan $1, wanda kuma in ka ƙara tafiya nan wurin za ka ga wasu ma, za ka ga kila har akwai wanda masu $5 akwai, amma wannan gaskiya sai ka yi upgrade. So amma yanzu kafin ka je ka ce za ka yi upgrade, ka tsaya ka fahimci yadda survey din yake. Ko da yaushe, kullum kullum za ku ga cewa gashi nan wurin commission ne wannan wanda ke shiga daga ƙarƙashin mutanen da suke yin survey da ƙarƙashi na. So wannan wani hanya ne wanda gaskiya za ka ga cewa za ka iya ka samu alkai da shi sosai ba tare da ka sanya ko sisi ɗinka ba, ba tare da ka sa ko naira ba. Kawai survey za ka rinka yi kana samun wannan kuɗin. So wannan website ɗin da kake ganin irin su, website ne masu kyau, kuma website ne masu quality, kuma website ne wanda idan dai baka zo kai cuta a ciki ba, bi ma'ana kai self referral ko wani abu, za ka rinka samun kuɗi masu yawa a cikin shi kyauta. So da kake gani a nan wurin akwai total referral ɗina, wato direct referral wanda suka registration ƙarƙashi na 130 people, all team ɗina kuma 290, sannan kuma second da gashi nan dai. So suna da referral program tun daga wato level 1, level 2, level 3, wanda za ka ga cewa suna da informations kala-kala wanda ba su. So yanzu ga wannan wurin wato kuna ganin shi, ina ga wannan sabon user ne, gashi nan wurin Abdul AK, wanda bai wani daɗe da registration ba I think, wanda kuma za ku ga cewa a nan wurin za ku ga zero survey, bai taɓa yin survey ko ɗaya ba kenan. Idan ka taho nan wurin shi ma za ka ga wannan gashi nan two survey, wani Yusuf Kabir Kurfi shi ma ya only two survey. Idan ka taho nan wurin akwai wani Zahardin Umar, shi kuma ya yi three survey. So duk wanda ya zo ya survey, wanda ya zo na ta ƙarƙashin ka kuma yana yin survey, zaka iya gani. Idan ma ka ga mutum bai yi survey ba, zaka iya ka tuna mashi, ya ba kai survey ɗinka ba, kaza kaza kaza, abun nan fa ana samun kuɗi. Kaga idan ya survey ɗin zai samu nashi, kuma kai ma zaka samu. Kaga tamkar taimakekeniya kenan. So bari in duba in ga survey ɗin da muka yi sun sanya mu wato abun nan ɗin mu ko ba a kai ga sanyawa ba. So har yanzu ba a kai ga sawa ba. Zan ɗan tsaye da bidiyon har sai an sanya, sannan sai in ci gaba da bidiyon, sannan kuma sai in nuna muku yadda za a yi withdrawal da sauransu. So amma kafin nan wurin, bari in gwada muku yadda za ka je kai adding wallet address ɗinka domin in ka tashi withdrawal abin ya kasance maka da sauki. Idan ka taho za ka taɓa nan wurin inda na ɗan taɓa ɗin nan, gashi nan. Da ka taɓa shi za ka ga nan wurin a wallet settings. Kana taɓa wallet setting za ka ga buɗe maka haka. A cikin nan wurin za ka ga cewa suna ansa only wato wasu wallet ne kalilan. Za ka ga cewa "Enter TRC20 wallet address", only TRC20 wallet address wannan wato platform din suke ansa, wanda da ka tashi zaka je ka kwafo shi ko a Binance ko ma ina ne, sai ka sa shi a nan wurin. Kana sa shi a nan wurin, sai ka danna wannan request code. So a yan kwanakan baya, ko kuma in ce a jiya, wasu suna ta complain cewa sun sanya amma nasu yana nuna masu "Something went wrong". So yanzu an gyara wannan issue din, yanzu ba magana "Something went wrong", komai ya dawo lafiya lau. Kawai da ka zo ka sanya a kenan, sai ka zo ka sanya code ɗin da aka turo maka cikin email address ɗinka a nan, sai kawai ka danna wannan save changes ɗin. So kana yin wannan, insha Allahu za ka ga cewa ya buɗe maka lafiya lau ba tare da wani abu ba. Kawai za ka ga maka successful. So idan kuma kana so ka withdrawal, sai ka zo sai ka taɓa wannan wurin, gashi nan inda na taɓa. Amma fa ka sani, idan kana pro package dole sai ka kai $25. Sannan kuma shi kuma membership, wato wanda ya sai pro package, shi kuma sai in yana da $10. Sannan kuma in ka sai pro package, wa'annan benefit ne. Akwai courses da dama da suke da su a nan ciki wa'anda za su ƙara wayan maka da kai ta wurin yadda ake yin survey, da yadda za ka yi amfani da survey, da kuma yadda survey ɗin nan zai rinka kawo maka kuɗi sosai, da yadda za ka yi marketing naka na survey ɗinka, da dai duk wasu abubuwan da suka shafi wannan survey ɗin a nan ciki za ka iya ka samu. Wanda kuma idan ka taɓa nan wurin ka sake dawowa nan, za ka ga nan wurin referral ne gaba ɗaya. Idan kuma ka zo ka taɓa nan, za ka ga duk wani abun da ya shafi earning ɗinka ne da komai da komai, za ka gan shi a wurin.
So idan kuma ka dawo nan wurin, za ka ga a nan wurin kuma nan wurin survey suke da sauransu. So yanzu dai ina so zan dan jira wannan ne domin ya gama. Da ya gama kuma sai mu zo mu je mu placing withdrawal domin ku ga yadda yake da kuma yadda yake sauka, insha Allah. So kamar yadda kuke gani, idan kuka duba za ku ga yanzu wato total survey ɗina ya koma 90, wai sorry, 15. Sannan kuma nan earning ɗina ya koma 19.36. Kada ku manta da 18 ne. So idan ka taho nan ƙasa kuma za ka ga cewa nan wurin ya tashi daga 18 ya koma 19.71. Nan kuma ya tashi daga 21 ya koma wato sorry, ya tashi daga 20 ya koma 21.70 something. So yanzu zan gwada muku yadda za ka yi withdrawal. Bayan kun yi withdrawal, saboda idan kuka lura ban taɓa yin withdrawal ba ko ɗaya. So yanzu zan gwada muku, shi yasa na ce bari in bashi live in gwada muku yadda ake withdrawal da kuma wato yadda withdrawal ɗin yake tafiya. So insha Allahu duka ku tsaya, za ku gani yanzu nan. So kamar yadda kuke gani, yanzu ku ga balance ɗina ya koma $20 saboda na ƙara yin wani survey. Na tsaye da bidiyon ne na ƙara survey saboda ya kasance ya kai $20. Yanzu kai tsaye idan ina so in yi withdrawal, zan zo in taɓa nan wurin ne, gashi nan, sai in taɓa nan wurin nan. Ina taɓa nan wurin earning ɗin nan, za ku ga cewa ya buɗe min nan. Duk survey ɗin da na yi a nan wurin zan gan shi, da kuma a team rep commission da na samu da komai da komai a nan zan gan shi. Abin da ke so in ƙara jan hankalin mutane, kada ka sake ka ce za ka je kai self referral. Idan kai self referral, ko nawa ka tara ba za ka iya cirewa ba daga cikin wannan kamfanin. So da ka taho nan ƙasa za ka gashi nan wurin my wallet, gashi nan all my earning, sannan kuma ga my available balance. A nan wurin za ku ga cewa gashi nan wurin total earning from referral na samu $2.41, sai kuma nan wurin earning from survey na samu 19.68. So kai tsaye zan zo in taɓa nan wurin withdrawal. Kada ku manta, dama na riga na yi adding wallet address ina da komai da komai. So gashi nan wurin yanzu ya nuna min cewa gashi nan zan iya cire wannan. Kawai sai in danna send request. Idan na send request, za ku ga turo mun a cikin email address ina. Sai in je in duba email address ina. Da na taɓa kan email address, za ku ga cewa gashi nan wurin sun turo min a message a ciki. Sai in zo in copy wannan a wato message ɗin da suka turo min, shine verification code ɗin, sai in zo in sa shi a nan. Da na sa shi a nan wurin six verification code, za ku ga cewa gashi nan. Kawai sai in danna request payout. Ina da request payout, za ku ga ce min "You don't have enough balance." So balance ɗin da na sanya sun nuna min cewa kamar "I don't have enough balance." Sai na ɗan taɓa kan shi, sai in taɓa gashi nan wurin. So verification expired. Dole sai na sake canza wannan verification ɗin saboda a wannan ya riga ya yi expired. So akwai step da zaka yi ta biyo an zaka ga cewa idan ka zo withdrawal ya dan baka matsala. Shi yasa na bashi kowa ya ga ya ake yi domin ku fahimci abu. So in dai ka sanya komai daidai lafiya lau, kawai za ka ga nuna maka cewa "Withdrawal completed." In yana maka "Withdrawal completed", kawai za ka dan bashi lokaci ne domin sai ya dan ɗauki lokaci kafin nan wurin sai ya sauka a cikin wallet ɗinka. Yakan ɗauki 10 minute ko 20 minute kafin su saki withdrawal ɗin. So za mu dan bashi lokaci yanzu, sai mu duba mu ga a nan total number of withdrawal ɗinmu zai yi showing ko ba zai yi showing ba. So kafin nan wurin, bari in dan tsaye da bidiyon domin a za ku ga cewa gashi nan wurin withdrawal request a rubuta man nan wurin. Duk wani transaction da kai da duk abin da ya shafi wannan, in deposit kai za ka gan shi a nan, idan kuma withdrawal kai shi ma za ka ga information din shi a nan wurin. So yanzu za ku ga cewa gashi nan wurin processing na $20. So za mu dan jira ya shiga kafin nan sai mu ci gaba da bidiyon. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun yi withdrawal na $20, wanda kuma yanzu zan je in duba cikin Binance domin in tabbatar da shin wannan withdrawal din ya shiga ko bai shiga ba. So yanzu da zaran kawai na zo cikin Binance ina, kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin 1 minute ago, wato a withdrawal ya shigo min. Gashi za ku ga cewa gashi nan wurin 19.9, wato kenan sun ɗauki charges ɗinsu na wato kamar in ce point kawai, ɗan point ɗaya ne kaɗai aka ɗauka. Ta zo nan wurin da an ɗan sanya 1 point, shikenan dollars ina zai koma 20. So wannan na samu wannan ne free, kyauta. Sai dai ni na yi upgrading to VIP member saboda in iya withdrawal da sauri domin in gwada kafin in ba mutane update din. So yanzu dai a taƙaice mun gwada withdrawal yana aiki lafiya lau, wanda kuma a nan wurin za ka gashi nan wurin mun cire $20, kuma duka wannan survey ne kawai aka yi, ba wani abu nan bane ba. Wannan ba platform bane ba, survey company ne, wanda idan ka zo kai survey kuma ka tara, kai haƙuri haka tara dala 25, idan kai free membership ne zaka iya ka cire ta. Idan kuma kai kana so ka shiga pro membership, shi ma kuma kana iya kai magana. Zan gwada maka step by step yadda zaka iya shiga wannan pro membership din. Sannan kuma Ya baka dama ka rinka cire 10 $10 duk lokacin da ka tara. A kullum zaka iya ka samu 6 to $7 cikin yin survey ɗin nan naka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Insha Allah a wato anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan kana so ka registration, akwai link din a ƙasan wannan bidiyon da zamu aje, sannan kuma akwai link din a cikin Telegram channel namu. Kai tsaye zaka iya ka shiga ka ɗauka domin kai ma ka zo kai join, kuma kai ma ka rinka samun benefiting. So za ku ga cewa gashi nan withdrawal ɗinmu nan wurin ya nuna mana paid. Dama mu ya riga ya shiga tun can wurin a saboda kawai dai su sun dan sa saboda delay na system, amma gashi a nan wurin ya nuna paid withdrawal, but that means withdrawal din ya riga ya fita. Kuma sannan da ka zo nan za ka ga gashi nan total number of withdrawal, mun cire $20. So insha Allah idan muka ƙara tarawa kuma za mu ƙara wani withdrawal din, shi ma za mu ƙara gwada muku domin ku san nawa muka cire da sauransu. Sannan anan za ku ga cewa gashi nan total withdrawal mun cire $20. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.